Wasabru, mala ya ce abin da ake nufi da haƙuri shine habsun nafsi an tasakhut bil maqdur. Bawa ya tsare kansa, wato ya hana kansa, ya hana zuciyarsa ɓata rai da baƙin ciki game da abin da Allah ya kaddara masa. Wa habsul lisani an shakwa, ya tsare harshensa, ya kame harshensa daga kai kuka, wato raki. Wa habsul jawarihi anil ma'siya, ya kuma tsare gaɓoɓinsa daga saɓan Allah. Kallatmi wa shaqqi thiyabi wa natfi sha'ri wa nahwi dhalika, kamar marin fuska ko kikkita tagwa ko kuma cire ko fige gashin jiki ko gashin kai, wa nahwi dhalika, da makamancin irin waɗannan. Famadaru sabri ala hadhihi al-arkan ath-thalatha, malan ya ce kai koman haƙuri gaba ɗaya akan waɗannan rukunai ne guda huɗu. Wato sai an samu waɗannan rukunai guda huɗu sannan mutum zai zama mai haƙuri, ko za a sifanta shi da cewa shi mai haƙuri ne, kuma zai samu ladan masu haƙuri. Habsun nafsi an tasakhut bil maqdur, habsul lisani an shakwa, habsul jawarih an ma'siyah. Waɗannan abubuwa guda uku, ya tsare zuciyarsa kada ta cika da fishi da jin haushin abin da ya same shi na kaddara, ya lallashi zuciyarsa, ya sallama al'amarinsa ga Allah. Rukuni na ɗaya kenan. Rukuni na biyu, habsul lisani al shakwa, ya kame harshensa daga kai koke-koke, wato duk inda zai zauna sai ya yi batun magana, sai ya faɗi magana, sai ya kai kuka ga wannan, ya kai kuka ga wancan. Abu na uku, habsul jawarih anil ma'siya, ya tsare gaɓoɓinsa daga saɓan Allah. Waɗannan abubuwa guda uku su ne haƙuri yake ginuwa a kansu. Idan aka same su, to an samu haƙuri, an samu abin da Allah ta'ala zai ba da lada a kansa. Ubangiji ta'ala a littafinsa mai tsarki a gurare daban-daban ya yaba haƙuri, ya yaba wa masu haƙuri, ya faɗi sakamako gwaggwaɓa da mai haƙuri yake samu a duniya da lahira. Allah ta'ala ya nuna ma'iyarsa, wato kasancewarsa tare da bawa, da taimakonsa, da ƙarfafarsa, da agajinsa, da tallafinsa baya samuwa sai ga masu haƙuri. Allah ta'ala ce: "Wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Ku yi haƙuri, Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Wanda Allah ta'ala ya kasance tare da shi da taimakonsa da agajinsa da tallafinsa, to babu shakka wannan shine ya samu alkhairai na duniya da lahira, kuma shine ya samu ni'ima ta baɗini da ta zahiri, kasancewar Allah tare tare da shi. Haka nan Ubangiji ta'ala ya sanya haƙuri da shi ne ake samun shugabanci na addini. Wato dukkan mutumin da ba shi da haƙuri, ba shi da yaƙini a zuciyarsa, sakankancewa da lamarin Allah, to wannan ba zai dace ya zama shugaba a addinance ba. Allah ta'ala yana cewa: "Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." Waja'alna minhum a'immatan, Allah ce daga cikin su muka sanya wasu shugabanni, lam yahduna bi amrina, suna shiryuwa da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, su suka zama masu sakankancewa da yaƙini da jin tabbaci a zuciya da ayoyinmu.